من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jinƙai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan gida, a wannan masallaci, gida mai tare da masallaci mai albarka, gidan Ashek Muhammad Mujtaba, wanda yake mutumina ne tsawon lokaci, tun muna Minannata tare har a yanzu da muka ɗan kwana biyu, duka tare da uhuwa ta musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala shiraya mu rayuwa ta musulunci, kuma lokacin mutuwa mu mutu muna musulmai. Wannan tawaga mai albarka da ta haɗu a nan ƙarƙashin jagorancin malaminmu kuma uba, a malamina ne a Sultan Abubakar College, to abin da ya shahi wajajen shekaru kusan 30 da wani abu da suka wuce, shine Ashek Abubakar Mai Idigami, wanda yake sanannen malami ne a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Ya yi tirenin ɗalibai da yawa na addinin musulunci, ba wai ɓangaren ƙungiyar Izala ba, har ɓangaren karantarsuwa ta gama gari. A wannan malami, Allah ya sakanka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara sanya marayuwa albarka, ya sanya marayukanmu baki ɗaya albarka. An neme ni da ƙarƙashin wannan a tawaga ta shi malam, ƙarƙashin da'awa ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda shi ke jagorantar mu, da na yi bayani akan abin da ya shafi aƙida. Aƙida wannan shine waton asali game da abin da ya shafi wannan tafiya.
Wannan aƙida ta Musulunci ita ce wadda a ƙashin baya na wannan da'awa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Duk wanda ya sani ya san cewa da'awa ce wadda ke kira zuwa ga tauhidullahi subhanahu wa ta'ala wa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibada. Wato tana kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, da kuma sarrafa ibadan nan gare sa shi kaɗai, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Inna salati wa nusuki wa ma"
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da ibadata ta yanka ko ta hajji, wa mahayaya, da rayuwata baki ɗaya, wa mamati, da kuma mutuwata, sun tabbata lillahi rabbil alamin, ga Allah shi kaɗai. Malaman harshen Larabci suna cewa wa taqdimul amil alal ma'amul yufidul hasr wal husus. Gabatar da amili akan ma'amuli yana ba da fa'ida ta hususiya da keɓancewa. Don haka sai aka ce lillahi rabbil alamin. Dukkan rayuwar musulmi baki ɗaya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Don haka ibadarka, sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, sadar da zumunta, dukkan ayyuka na alkhairi na ɗa'a Allah, auren da za ka yi, kana ganinsa kamar is a part of enjoyment, amma a lokaci guda ibada ne. Don haka duka yana cikin ibada lillahi rabbil alamin. Ya tabbata ga Allah shi kaɗai, shi ɗai ya kamata ka yi donsa. Sallan nan kada ka yi ta don a gani a yaba, domin duk wanda ya kasance yana yin ta a haka, to zai kasance wanda Allah maɗaukin sarki baya son sallarsa. Hakanan azumi, hakanan zakka, hakanan hajji. Kada ka yi hajji saboda kasancewa a ce kana da kuɗi, ko kuma a ce shekara duk kaje, kamar yadda muna shan jin haka a lokacin da muna a Saudiya, sai mu ji alhazai suna cewa waton a bana wani bai zo ba, bi ma'ana sai a ce ya kare, bi ma'ana guzo kuɗin da ke gare shi gida ya samu kasad. To kaga wannan ba don Allah aka yi ba. Idan don Allah ake yi, to za a sarrafar da wannan aikin ne domin Allah. Haka nan abin da ya shahi yanka, ba a yin yanka don wani sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Don shi na idan za ka yanka sai ka ce bismillah, ka ambaci sunan Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda ya tabbata a cikin Sahihul Buhari: idan za ka yanka, to ka kaifafar da yuƙakka, sa'an nan bayan ka kaifafar da ita ka ambaci sunan Allah, sa'an nan ka yanka. Don haka yanka ana yin sa ne don Allah, ba a yin sa don wani tsafe-tsafe, musamman ga abin da ya shahi 'yan siyasa. 'Yan siyasa, mu ji tsoron Allah. So da yawa ake yin nau'uka na yanke-yanke domin biɗan biyan buƙata ba don Allah ba, a yi domin wata mummunan manufa. Akwai wani labari da ni ji cewa bunsuru ne aka samu. Da aka samu bunsuru, sai aka ɗauki laya aka sa a cikinsa. Bayan an sa laya a cikinsa, sai aka kama shi da ransa da lafiyarsa, aka dinga ɗunke bakinsa, sai da aka ɗunke yana ƙugi. Bayan haka sai aka ɗauke shi aka yi gina zurun-zurun, an ka turbuɗe sa da ransa domin neman duniya. Ina zamuna? Wannan rayuwa mai ƙarewa ce. Innal manuna hiya sabilu faman yakun لن ينتهجه برجله فكأنقدي، والدهر ملمار الفتى فإذا ردى منه إلى أمد يؤمره ردي، بين جواد المرء يهدر نحوه ليهوزه إذ هوه وتملهدي، سهم لأغراض النفوس مسدد من يرمي من مهج البرايا يقصدي، وهبالة كل الأنام رهينها من آئل متكفف أو قصرد، وممجد حشد الموالي وأتلى في ملكه ومؤبد لم يهشد. أردت بني ساسان في قلوائها قدما على غرب الحسام المجدد، من تعتلكه شباته لا يجده قيل الخلائل بعده لا تبعدي. Haka Ibni Mai Daliya ya yi ma mutuwa kirari. Don haka duk abin da ka yi sai ka mutu. ولو عشت 1000 ثم 2000 بعدها فلا بد من يوم تصير إلى القبر. Iyaka a ce tsololuwa a ce ka yi vice chairman, ka yi kansila, ka yi vice chairman, ka yi chairman, ka yi mataimakin gwamna, ka yi gwamna, ka yi mataimakin shugaban ƙasa, ka yi shugaban ƙasa. Ba iyakar rayuwa kenan ba? Ba iyakar ƙarshe ba kenan? To ƙarshe dai mutuwa za a yi. Kuma hadisi ya tabbata ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisun sahih, cewa za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi na rayuwar duniya, a ƙaddarta a ɗan tsoma shi wuta, sai a ce ka taɓa jin daɗi? Zai ce ko sunansa bai taɓa ji ba. A samu wanda ya fi kowa shan azaba a duniya, ya fi kowa wahala, a ɗauko shi sai a kaɗa shi a cikin aljanna, sai a ce ka taɓa jin wahala? Sai ya ce ko sunan wahala bai taɓa ji ba. Don haka muna ta wahal da kanmu ne ga wannan rayuwa. فلا تغرنك الدنيا بزهرتها فيا ندامة من يغتر بالفاني. Wato wannan babu mai ruɗuwa da ita sai wanda ya zamana cewa wato ya shagaltu, ya ruɗe, ya rafkana. Don haka ta yaya za ka ɗaukan mahaluki, halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana jin raɗaɗi kamar yadda kake ji, yana jin zafi kamar yadda kake jin zafi, ka ɗauki allura da zare ka ɗunke bakinsa, ka yi gina ka rufe sa, don biɗar duniya, don biɗar ƙila kansila ko ciyaman, ko kuma 'yan mace ta don ta samu mijin ya yi wa da duk take so? Ana nan ko ke ko shi sai ɗaya ya mutu, ba shi kenan ba? Don haka mu ji tsoron Allah, mu gane cewa wannan duniyar ba bakin komai take a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر منها شربة ماء. Wa in kana ga hadisi akwai bambancin lafuzza. Da duniya ta kai darajar hihhiken sauro a wajen Allah, da kafiri bai kurɓi ruwa ko so ɗaya ba a rayuwar duniya. Don haka mu gyara aƙidanmu, mu bi dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan ƙungiya mai albarka ita ce ƙungiyar da ta yi faɗi tashi wajen ganin an gane tauhidi a ƙasar nan. Sun sha artabu, su malam nan Sakkwato ko ƙaƙa an yi da su. Allah ya saka musu da alkhairi. A mu biyo a ɗaya na muka yi muka samu balash muka bi muka wuce. Don haka al'ummar musulmi, mu gyara tauhidinmu, mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan abin da ya siffanta kansa da shi. Sa'an nan dukkan abin da ya zamana a lokaci ɗaya kuma bai siffanta kansa da shi ba, kada kai ka murƙusa da ƙarhi da yaji ka ce lalle kai za ka siffanta Allah da shi. Wannan ba tauhidi ba ne. Allah maɗaukin sarki yana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ya daidaita akan al'arshi, sai ka yarda, ka yi imani. Al-istiwa'u ma'alum Wal kaifa majhul wa su'alun anhu biɗa. Istiwa'i sananne ne. Yaya istiwa'in Allah yake akan al'arshi? Majhul, an jahilce sa. Don haka wanda ya ce lallai sai ya gano yadda daidaitan nan take, ya dai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita, ya siffanta kansa da wannan, ya yi imani. Kada ya ce kamar yadda 'yan bidi'a suka ce, domin idan kana karantawa a cikin littattafai, musamman irin Jauharatu Tauhid, ta abin da ya shahi tauhidi na waton a ash'ariyanci, wanda ya fi shahara farkon al'amari a wannan ƙasa tamu, wanda idan kana karanta shi kana jin yana fanzur ila nafsika summa taqila lil alamil ulwi summa sufula tajillahu sun'an badi alhakami lakin lahu qama dalilul hakami. Haka za ka ji. Wannan yana cikin littattafan da muka fara karatun tauhidi a kansu a wannan ƙasa. Don haka sai su ce al'istiwa'i a nan ba istiwa'i ne na abin da ya shahi istiwa'i ba. A su abin da suke cewa alƙaharu walgalabatu. In an ce arrahamanu alal arshi stawa, su a wajensu ay arrahamanu alal arshi stawa, wato Allah sarki mai rahama ya rinjaye al'arshi. Suna kafa dalili da waƙa wani mai waƙa yana cewa qadistawa bishirun alal iraqi min gairi harbin wa damin mihraqi. Wato Bishir ya daidaita akan Iraki. Sai suka ce nan ai ba daidaita na yi ba, rinjaya ƙasar Iraki yayi. Don hakan ga nan ba za a fassara shi da arrahmanu alal arshi sawa istiwa'i ba, sai dai a fassara shi akan rinjaya. Allah ya rinjaye al'arshi, amma ba ya daidaita akan al'arshi ba. Mi bisa ga kanka abinda duk Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da shi, ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da haka sai ka huta. Wannan shine manhaji na ahlus sunnati wal jama'a. Wannan shine abin da an wajibi ga kowane musulmi ya yi itikadinsa. Haka nan irin wato amintum man fis sama.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Nan a cikin waɗannan ayoyin Allah maɗaukin sarki yana cewa wato an amintum man fi sama. Wane ne an man fi sama? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yaya ne yake a cikin sama ɗin nan? Ya bar ma kansa sani. Sai ka yi imani, amma kada ka kore wannan siffa. Ko kuma abin da ya shahi yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana sama ga hannayensu. Allah ya ambaci kansa da hannu, ka yarda da yana da hannu, amma ba irin naka ba. Ai akwai hannun agogo, akwai hannun dabba, akwai hannu kaza, ba iri ɗaya ba ne. Don haka Allah ya siffanta kansa da hannu, sai ka yi imani yana da shi hakikatan, amma ba irin naka ba. Haka Allah maɗaukin sarki ya siffanta kansa da huska. Allah ramma.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda a cikinta zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sai ya zan huska ubangijinka ta wanzu ma'abuci girma da ɗaukaka. Don haka a lokaci ɗaya wajibi ne kai imani da Allah ya siffanta kansa da shi, sai kai imani. A Sheikh Aminu Shinqiti mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an Yana cewa lokacin da ya zo yana tafsiri ƙarƙashin Ar-Rahmanu alal arshi stawa, yake cewa wa'yannan siffofi ɗin wa'yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffantu da su, waton haka suke kamar bambancin su da na talikai, haka yake kamar bambancin Allah da talikan. Ce kamar yadda ka san Allah ba bawa ne daga cikin bayi ba, Allah shi ne wanda ya yi halitta, to haka nan shi Allah Maɗaukakin Sarki ba halitta ba ne. Don haka duk wani abu da aka siffanta shi da shi, to ba a cewa ya yi kama da na mahaluki. Kai ma kada ko tunanin ya kawo maka. Domin mi? Domin Allah Maɗaukin Sarki yana cewa laisa ka mislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah Maɗaukin Sarki ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu wanda ya kama da Allah Maɗaukin Sarki. Malaman tafsiri suka ce kowace aya mafi yawa idan kai observation ga Alƙur'ani baki ɗaya, kowace aya conclusion ɗinta na fassara ta gaba ɗaya. Laisa ka mislihi shay'un, sai Allah ya ce mi wa huwa sami'ul basir. Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Me yasa aka rufe wannan ayar da wa'annan? Domin ai kowane mahaluki yana ji, kowane mahaluki yana gani ko? To idan har kowane mahaluki yana ji yana gani, me yasa da ku waɗanda ke ganin an kamanta Allah da hannu ko an kamanta Allah da huska ko wata halitta, to me yasa ba za ku yi inkari a nan ba, alhali Allah ya ce mai ji ne mai gani ne, kuma talikai suna jin nan suna gani? Domin ya nuna mi? Domin ya nuna sun bambanta. Jinsa ya bambanta da na mahalukai, ganinsa ya bambanta da na talikai. Don haka daga nan za a gane idan aka ce hannun Allah ko aka ce huskar Allah ko aka ce kafa ta Allah, kamar yadda ya zo ga hadisi, duka sai ka yi imani kamar yadda za ka yi imani da cewa yana ji yana gani. Don shi na mai Adwa'ul Bayani ya ci gaba da bayani, yana cewa ai ana cewa ɗan adam yana da rayuwa. Allah yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Can Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Nan kuma ga ɗan adam ya ce faja'alnahu sami'an basira. To nan tawili za kai? Na'am, mun sanya shi ya kasance mai ji mai gani. Can kuma Allah ya ce makansa babu wani wanda ya tamka da shi, mai ji ne mai gani ne. To nan kuma tawilin za kai? Babu wani tawili. In kana karatu cikin littafansu sai su ce wa kullu ma ja'a bi lafzin yuhimu awwilhu aw fawwil wa rum tanziha. Haka suke cewa dukkan wani lafazi da ya zo da rikitarwa, to kana da ɗariƙa salaf ko ɗariƙa khalaf. In kana karatu cikin littafai irin Jawharatul Tauhid ko kuma irin abin na Ummul Barahin wadda muka karanta a kulliya, ko kuma Aqidatul Wusta da Aqidatul Sugura da Aqidatul Kubra ta Sanusiya, Allah ka karance su. To wayannan duka duka abin da ya shahi aƙida ce wadda ta saba makarantarwa ta salafu na saleh, karantarsuwa ingantatta. Duk wata siffa da Allah ya siffanta kansa da shi ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kansa da shi, to ya zama na kayi imani ka yarda da cewa kuma babu alaƙa tsakanin siffofin Allah da na mahaluki.
Sa'annan wajibi ne mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, da manzannin Allah, da mala'iku, da littafai. Son ni in ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, amma sai na ga shehin alaramomi ya taso mini. Don hakan ga ina jin ya nuna cewa lokaci ya yi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu.